بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 8 ga watan Safar, shekara ta 1442 hijiriya, wanda shine ya dace da 27 ga watan tara, shekara ta 2020 miladiya. Muna darasi na 74 a cikin wannan littafi mai albarka na Mukhtasaru Zadul Ma'ad na Shekhu Da'watul Islamiyya Muhammadu ibn Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda muke gabatar a nan masallaci na Ihya'us Sunna da ke Ƙofar Nasarawa a birnin Kano, Najeriya. Za mu tashi a fasali na gaba da Ibn Qayyim yake cewa: faslun fi hadihi sallallahu alaihi wasallam fi zikir. Fasali da yake bayani akan shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da annabi ya karantar da mu dangane da wato zikiri, zikiri ambaton Allah. Yaya annabi yake zikiri, yaya koyar ai zikiri, sannan kuma menene nau'o'in zikiri da aka ruwaito annabi yana yi alaihi salatu wassalam. Ya ce: kana akmalan nasi zikran lillahi azza wa jalla. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yafi kowa kamala, shine yafi kowa kamala a cikin mutane a wajen ambaton Allah mai girma da ɗaukaka. Babu wanda ya fi annabi zikiri, ba wanda ya fi shi sanin girman Allah da yawan ambaton Allah. Bal kana kalamuhu kulluhu fi zikrillahi wa ma wala. Bal zaccen manzon Allah gaba ɗaya duka ambaton Allah ne, duka maganganunsa da ambaton Allah da abin da yake wato biye da shi ko yake tare da shi. Wa kana amruhu wa nahyuhu wa tashri'uhu lil ummati dhikran minhu lillah. Umarnin annabi, nahayin annabi sallallahu alaihi wasallama, shari'a da yake shar'antawa ga al'umma, duka ambaton Allah ne. A ce a yi, a kar a yi, ambaton Allah, shari'a ambaton Allah. Wa ikhbaru an asma'ir rabbi wa sifatihi, bayani da yake yi da labari da yake bayarwa akan sunannakin Ubangiji da sifofinsa, wa ahkamihi wa af'alihi, da hukunce-hukuncensa da kuma ayyukansa na Allah, da narkon azaba da ɓargon wato da alkawari na rahama, wa'ad da wa'id. In an ce wa'ad, alkawari na rahama, wa'id, alkawari na azaba. Wa wa'aduhu wa wa'iduhu zikran minhu lahu, ambaton Allah ne duka gaba ɗaya. Wa sana'uhu alaihi bi ala'ihi wa tamjidihi wa tasbihihi wa tahmidihi zikran minhu lahu. Yabo da yake wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ni'imominsa da halittunsa da girmamawa da tasbihi da tahmidi, ai duka gaba ɗaya zikiri ne. Duk wani aikin annabi ne. Wa su'aluhu wa du'a'uhu iyyahu wa raghbatuhu wa rahbatuhu zikran minhu lahu. Roƙon Allah da addu'a, ya roƙi Allah ya bashi kaza ko ya raba shi da kaza, da kuma daga hannunsa ya ce Allah Ubangiji ya masa kaza, da kwaɗayinsa da yake nunawa da tsoronsa da yake nunawa ga Allah, duka zikiri ne. Kai, sukutuhu zikiran minhu lahu bi qalbihi sallallahu alaihi wasallam. Shirun sama, in annabi yayi shiru ma, to yana ambaton Allah ne da zuciyarsa, ko shiru annabi. Shi yasa Ibn al-Qayyim ya ce: kana akmalan nasi dhikran lillah. Shi annabi shi yafi kowa Wato ambaton Allah kenan, ko shiru yayi yana tuna Allah, yayi shiru kawai to yana tuno Allah ne. Duka wannan ana ba mu labari ne don mu ma mu yi koyi da shi. Fa kana zikran lillahi fi kulli ahyanihi, zakiran lillah. Manzo Allah ya kasance mai ambaton Allah ne a dukkan wani hali, dukkan wani yanayi da ya kasance, babu wani yanayi da baya ambaton Allah. Wa kana zikruhu lillahi yajri ma anfasihi la ilaha illallah. Ambaton manzon Allah fa, zikirin da yake yana tafiya ne da numfashinsa. Duk inda ya zuƙi numfashi to kuma yana zikiri ne da Allah. Idan ya ainihin wato fesar da numfashi, shi ma zikiri ne. A tsaye zikiri yake, a zaune ma zikiri yake, qa'iman wa qa'ida wa ala janbihi, ko ma kishingidaye annabi yana ambaton Allah. Wa fi mashihi, tafiyarsa ambaton Allah yake yi, wa rukubihi, da hawansa, wa sairihi, da tafiyarsa abin akan ƙasa, tafiya da zai ya je ko yaƙi ko ina, wa nuzulihi, akan abin hawa ko ya sauka daga kan abin hawa, duk zikiri ne. Haka duka wa za'anihi wa iqamatihi, zamansa a tafiyarsa ya bar gari, za'anihi wa iqamatihi, da kuma zamansa a gida ma duka zikiri ne. Babu wani lokacin da ba ambaton Allah. Wa kana idza sayqaza, manzon Allah idan ya farka daga bacci, karewa kenan, an gama dukkan kwaramniya ta rayuwa, in an kwanta sai an ambaci Allah, da za mu zo kai insha Allah. Haka idan an farka sai an ambaci Allah. Idan ya farka daga bacci ce yake alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nushur. Godiya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu bayan ya kashe mu, kuma shine mai tashin mutane. Kullum annabi sai ya wannan, idan zai kwanta zai yi wannan addu'ar, in ya farka kai daga bacci zai wannan addu'a: mun gode wa Allah da ya tashe mu bayan ya kashe mu. Kenan kamar kwanciyar da mutum yake yi a bacci to kamar mutuwa ce, kamar yadda Qur'ani ya faɗa: Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Allah shi yake ɗaukan rai lokacin da ainihin wato ta kwanta. Allah ya ce shi yake ɗaukan rai lokacin da ya kwanta. Yanzu duk nan za mu kwanta, duk za mu kwanciyar mu ta bacci kamar mutuwa ne. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. Ka duba, Qur'ani ya ce baccin da muke kamar mutuwa ne. Suka ce annawmu akhul maut. To in mun kwanta ɗin nan, ashe Allah yana riƙe rayukanmu. Fayumsiku allati qada alaiha al-maut, ran da Allah ya kaddarta mata mutuwa sai Allah ya riƙe ta, ba zai dawo da ita ba gobe. Shine wanda zaka ji a ce sai da safe kawai sai dai kaga ana jana'iza. Me ya faru? Ai wani ya mutu. Amsaka Allahu ruhahu, Allah ne ya riƙe ransa. Fa yumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra. Al-ukhra ɗaya, wato ran wanda Allah bai kaddara mata mutuwa ba a yanzu ko a yau, to sai isake ta, sai Allah ya saki mai isaki ran. To duk nan da kake gani kullum sai an ya riƙe ran mu ya sako mu, a riƙe rai a sako, a riƙe rai a sako, wata ran an riƙe bara a sako ba. Kuma shi ma in ya sake din cewa ila ajalin musamma, zuwa wani ajali, zuwa wani lokaci ne ambatacce sananne. Allah ya san ajalin kowa, ya san kwana nawa za ka yi, ya san shekara nawa za ka yi, ya san wata nawa za ka yi, ya san me za ka yi. Ila ajalin musamma. To shi yasa manzo Allah kullum in ya tashi sai wa Allah godiya da ya dawo masa da ransa, dan in ya ga dama bai zai dawo maka da shi ba. Nawa ne sun kwanta daga bacci suka wuce malam? Wallahi bila adadin. Kuma yanzu in ka kwanta baccin nan fa sai abin da Allah ya yi da kai dama, komai zai iya faruwa. Ai ta yawo da kai a mafarki a baccin nan, ka ji ka kana can, ka ji ka kana can, ka je ka je ƙasar da baka taba zuwa ba, ka je wurin da baka taba zuwa ba, ka ga abun mamaki. A nuna maka lahira, a nuna maka waye, a nuna maka mutuwa, a nuna maka waye, abubuwa ga sunan barkate da za ka yi ta gani malam. Subhanallahi alazim. Sannan sai Allah ya tashe ka gobe kuma a je a kama buge-buge. Summa Daga nan Sheikh Ibn al-Qayyim zakara ahadisa ruwiyat fi ma yaqulu idza istayqaza. Annabi ya ambaci hadisai da za mu zo kansu da aka ruwaito duk lokacin da annabi ya tashi a bacci jama'a, wato sai ya yi addu'a, sai ya yi zikiri. Wa idza staftaha salata, annabi in zai buɗe sallah sai ya yi zikiri. Wa idza kharaja min baitihi, manzo Allah in zai fita daga gidansa sai ya yi zikiri. Wa idza dakhala al masjida, in zai shiga masallaci sai ya yi zikiri. Wa ma yaqulu fil masa'i was sabahi, an ruwaito mana abin da annabi yake faɗa da yamma da abin da yake faɗa sallama da safe. Wa inda lubsi thawbi, da abin da annabi yake faɗa yayin da ya zo sanya sutura tufafi. Wa dukhulil manzili, da shiga gida sai ya yi addu'a. Wa dukhulil khala'i, da shiga ban ɗaki. Wal wudu, in ya zo alwala sai ya yi zikiri. Wal adhan, in an zo kiran sallah sai ya yi zikiri. Wa ru'yatul hilal, idan ya ga jinjirin wata sai ya yi zikiri. Wal akl, sai ya yi zikiri. Wal utas, ko atishawa annabi ya yi sallallahu alaihi wa alihi sallama sai ya yi zikiri. Duka wannan gaba ɗaya Ibn Qayyim ya kawo su a Zadul Ma'ad, kuma za mu bi su ɗaya bayan ɗaya in Allah ya so yadda. Kenan dai wannan fasali gaba ɗaya za mu yi magana ne akan shiryar annabi alaihi salatu wassalam dangane da shi zikiri. Jama'a, zikiri abin da ake nufi shine ambaton Allah, kamar yadda muka faɗa. Mutane sun yi wa zikiri fahimta daban-daban. Wasu sun fahimci zikiri akan cewa mutum zai yi ta ambaton Allah ne da abin da ya ga dama, a lokacin da ya ga dama, da kaifiyar da ya ga dama, da yanayin da ya ga dama. Kenan yana da freedom, yana da yanci ya yi abin da ya ga dama, tun da dai ambaton Allah ne, a inda ya ga dama, a lokacin da ya ga dama, a yanayin da ya ga dama. To wannan fahimtar ta kuskure ce. Shi zikiri akwai mai lokaci. To sunna shine ka yi shi akan lokacinsa. Akwai mai lokaci, ka yi shi akan lokacinsa. Akwai mai wuri. Yanzu akwai zikirin da aka ruwaito shi ana yin sa ne a lokacin Arafat, lokacin da aka hawa Arfa. Sai wani ya zo ya ce ba zai yi ba, shi in ya je kasuwa zai yi. Kaga ya canja mai lokaci. Akwai kuma zikirin da yake yana da wurinsa, wurin da ake yin zikirin, wurin da ake ambatan Allah. Akwai zikirin cikin ruku'i, akwai zikirin cikin sujjada, akwai na tahiya, akwai na bayan tahiya, akwai na bayan an gama sallah, akwai wanda ake yin sa a lokacin aikin hajji in an yi dawafi, in an gama dawafi. Malam, akwai azkar daban-daban daban, akwai na farkawa daga bacci, akwai na kwanciya bacci. To sai wani ya ce shi zikirin da ake yi na shiga masallaci shi zai yi in zai kwanta bacci. Kaga ya canja mai wuri, ya zo da abin da ba shi ba. To wannan kuskure ne. Sannan kuma akwai wanda aka yi mai adadi. Kamar misalin an ce mai zikiri bayan sallah 33 subhanallahi, 33 walhamdulillahi, 33 Allahu akbar ko? Sai wani ya zo ya ce shi yana ganin wannan ya masa kaɗan, kawai shi 500 500 zai rinka yi, zai buga subhanallahi 500 saboda mai himma ne. Wani ya ce zai hailala kaza. To kaga nan gurin ya tsallake ka'ida da adadin da annabi ya faɗa. To shi ma wannan man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, an mayar masa. Akwai wanda suke ware wuri su yi zikiri da suka ga dama a lokacin da suka ga dama. To hatta wurin da mutum zai yi zikiri shi ma ya kamata ka samu dalili akan yin zikiri a wurin, sannan wani irin zikiri ake a wurin, sannan da yanayin zikirin. Akwai wanda ake ana ambatawa ana faɗa a fili, akwai wanda ba a faɗa a fili.
Aglabu zikiri, mafi rinjayen azkar da annabi ya koyar da mu, ba sai mutum ya faɗa a fili ana ji ba. To amma wasu suna zuwa su yi zikiri suna ɗaga sauti, suna hana abokin zaman su ma ya ji me zai yi, kuma suna ma amfani da wasu hay'at, wani yanayi, suna wani motion idan za su yi zikirin. To duka abin da mutum zai ya tabbatar annabi ya ce ya yi, ya ce a yi, ko ya ba da umarni a yi. Kada mutum ya zo ya zikiri ya fita daga cikin hayyacinsa wai saboda shi mai son Allah ne. Komai yadda kake son Allah, kaji Ibn Qayyim ya ce manzon Allah shi yafi kowa kamala da ambaton Allah. Amma tabbas ana son zikiri. So zikirin an shigar da bidiyoyi a ciki. Akwai kuma masu yin zikiri a irin yadda annabi ya ce a yi, su haka za su yi. Suna koyi ne da annabi, inda ya ce a yi za su yi. Ya ce a yi bayan asubahi za su yi, ya ce a yi bayan la'asar za su yi, na shiga gida za su yi, na fitowa gida, na shiga kasuwa, na kaza za su yi. Gaba ɗayan rayuwar ɗan adam da ka gani ko ina zikiri ne. To kaga ba buƙatar ka ƙirƙiri bid'a, ha? Ba buƙatar ka ƙirƙiri bid'a akan wannan zikiri da za ka yi. Na annabi ma ya ishe ka yi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ai ya wadatar maka, ba sai ka zo da sabo ba. Ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala, yan uwana, yana daga cikin wato mafiya girman ibada, kuma waɗanda Allah kaɗai ya isa ya ce maka ga ladan. Kuma abin mamaki, zikiri yana cikin ibada da tafi kowace sauƙi. Ka gaya mun me ya fi zikiri sauƙi? Ba buƙatar doke-doke, ba buƙatar tsalle-tsalle, ba buƙatar kaza, ba buƙatar, kana zaune kuɗin za ka yi, bakinka ne zai rinka motsawa, ko kana jin yunwa ko kana ƙoshi za ka iya yi. So ibada ce mai sura, ma'ana ibada ce mai sauƙi. Yassarallahu tabaraka wa ta'ala, Allah ya sauƙaƙa ta, ba ta da wahala. La ana wala ta'aba fiha, babu gajiya, babu wahala a cikin zikiri. Kuma zikiri mutum yakan iya yi a mafi rinjayen halin da yake ciki. Majority na halin rayuwar ɗan adam yana iya yin zikiri, yana ambaton Allah a ciki. Ga sauƙi, ga girman lada, ba wahala, kuma ga tarin lada. Jalilatul qadari. Abu Darda'i ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ala unabbi'ukum bi khairi amalikum, kuna so in ba ku labari da alherin da aikin da yafi kowanne alheri a cikin ayyukanku, kuma aikin da yafi kowanne tsarki a wajen mamallakin ku, asgaha inda malikikum, sannan aikin da yafi kowanne daga daraja matsayi a wajen wato Ubangijinku, wa arfa'uha fi darajatikum wa khairul lakum min infaqi dhahabi wal wariq, aikin da shi yafi ku ciyar da zinari da azurfa, shi yafi zikiri ladansa yafi ciyar da zinari da azurfa, kuma shi yafi jihadi. Wa khairul lakum min an talqaw aduwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum, ku daki fuskar su, ku daki kuyoyinsu, su daki naku kuyoyin. Suka ce muna so ya manzan Allah, menene wannan abu? Manzan Allah ya ce zikrullah, zikrullah, ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine ya ɗauki waɗannan falala masu tarin yawa. Imamu Tirmidhi ya rawaito hadisin, kuma Imamu Hakim ya ce hadisin isnadinsa ingantacce ne. Bayan wannan akwai riwaya daga Imamu Muslim daga Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce wata ran muna gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna zaune, sai manzon Allah yake cewa yanzu ɗayan ku zai gaji, zai kasa, a ya ajizu ahadukum an yaksiba kulla yawmin alfa hasana, yanzu ɗayan ku zai kasa yayi aikin da zai samu lada 1000, yayi aiki da zai samu lada 1000, ɗayan ku zai gagara? Sai wani daga cikin wanda suke zaune sai yake cewa kaifa yaksibu ahaduna alfa hasana, yaya ɗayanmu ta ƙaƙa ɗayanmu zai samu lada 1000 ya Rasulallah, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya ce ba wahala, yusabbihu mi'ata tasbiha, duk wanda ya zauna a inda ya zauna yayi subhanallahi 100, fatuktabu lahu alfu hasana. Annabi ya ce to za a rubuta masa Ya yi kyakkyawan aiki 1000. Yanzu dan Allah kafin a tashi karatun nan ba za ka yi tasbihi bila adadin ba? Subhanallah, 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 har na yi biyar. Kayi wannan guda 100 akramakallah, za a rubuta maka lada 1000, min babi alhasanatu bi ashri amsalha. Yanzu ɗayan ku zai gagara ya zauna a guri ya kasa yin subhanallah a ofishinsa, bai iya yin 100 ba? A kasuwarka ba za ka yin subhanallah 100 ba? Yanzu akan babur ɗinka kafin ka je ƙofar ruwa ba za ka yin guda 100 ba? Yanzu a mota za ka tafi Kaduna, za ka tafi kaza, ba za ka yi tasbihi 100 ba? Yanzu kana tafiya ba za ka iya motsa bakinka kana tuka motarka a gari, za ka je guri ka ce subhanallah guda 100 ba, ba za ka iya ba? Wani irin rauni ne wannan? Da ya jizu ahadukum an yaksiba kulla yawmin alfa hasana. Yanzu ɗayan ku zai kasa a rana ɗaya ya samu lada 1000 ya kasa yi? Manzo Allah ya ce ko kuma a kankare masa, an tuhattu anhu alfu khati'a, za a kankare masa munanan laifuffuka da ya kurakurai guda 1000. Faɗin subhanallah kawai. Shi yasa malam yana daga cikin baiwa da Allah zai baka, ya maka ya sa ka rinka yawan ambatansa. Wani wallahi za ga duk inda ya zauna zai zikiri, a motarsa yana zikiri, a falansa kafin a kawo mai abinci yana zikiri, kafin ya kwanta bacci tasbihi wallahi sai yayi dubbai, a shagonsa a kasuwa in ba ciniki yake ba yana zikiri, a kaza ɗinsa yana zikiri. To wannan Allah ya zaɓe shi, wannan Allah yana son sa. Kuma yanzu malam ka lissafa kullum za ka yi alfa hasana, alfa hasana, kullum lada 1000, lada 1000, lada 1000. Wannan fa banda azumin ka na nafila, banda qiyamul lailin ka, banda sadakar ka, banda karatun qur'anin ka, banda kaza, banda kaza. Ai insha Allah ka samu rahamar Allah. Allahu akbar. Zikiri yana da muhimmanci ya ku yan uwana, kamar yadda alqur'ani yayi ta ambata da yawa, ba za mu iya faɗa ba a wannan mazauni, dan wato muhimmancin zikiri ya wuce baki yayi bayaninsa. Amma Allah ya yi ta bayani a cikin Alkur'ani ayoyi da dama, ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha dhikran kaseera. Shikenan saƙon, ya kwanda kai imani ku ambaci Allah ambato mai yawa. Malam shi zikiri baya yawa, ba wanda zai zo ya ce na yi na yi ya yawa. To ai baka san bo in kai mai yawan ma ka san ka kai target ɗin da Allah yake so. Shi Allah yana so a kira shi, Allah yana so a yi mai kira da ambace shi. Kuma yanzu ku duba rashin adalci fa, yanzu a nan duniya ma mutane ba suna son kirari da yabo ba. Malam ka zo kana yaba mutum sai ya je tsika jikinsa tana kadawa, kana busa masa, kana buga masa iska, yana daɗa kumbura. A ashe mu ne, ashe kaza ne. To wannan ba ɗan adam ake yi wa ba, Allah ake yi wa. Dan ɗan adam ajizi ne, dan ɗan adam gajiyayye ne. Wanda ya fi buƙata, wato wanda ya fi cancanta a yi masa shine Allah Tabaraka wa ta'ala, dan shi ba mu umarni. Allah ya ce fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha, ku ambaci Allah ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Hatta ka duba aikin hajji ba, gaba ɗaya aikin hajji zikiri ne. In mun ga dama duk sai mu lissafo bayanin aikin hajji, babu inda babu zikiri. Duk aikin hajji in and out din shi zikiri ne. Amma wai Allah ya ce idan kun gama aikin hajjin ku fadhkurullah, ku daɗa ambatan Allah ka zikrikum aba'akum aw ashadda dhikra, kamar yadda kuke kiran iyayen ku sama da haka. Ka duba duk zikirin da kai a hajji, kayi dawafi, kayi zikiri, tun daga zuwa ɗaura ihrami zikiri kake, kafin ka shiga Makka kana ta labbaika Allahumma labbaika zikiri kake, ka zo kana dawafin, duk dawafin gaba ɗaya zagaye guda bakwai duk zikiri ne. In ka gama kai zikiri, ka je ka sha Zamzam kai zikiri, ka je kai sa'ayi, tafiyan farko zikiri, fara sa'ayin zikiri, tsakiyar sa'ayin zikiri, ƙarshen sa zikiri, zuwa da dawa duk zikiri, gama umara gabaki ɗayanta zikiri, aikin hajji nan ko ina zikiri ne, a Mina zikiri, a Muzdalifa zikiri, a Arfa zikiri. Amma Allah ya ce fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullah ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra, ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Ku ambaci Allah. Allah ya ce alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak faqina adhaban nar. Bayan Allah na ƙwarai Malam, su ne masu ambaton Allah, suna tsaye suna zikiri, a zaune ma suna zikiri. Ma'ana duk wani yanayin da suka tarar da kansu, su kam suna ambaton Allah, ba sa sakaci. A ko'ina ne suna ambaton Allah, suna yin zikiri, ba sa yin asara. Allah tabaraka ta'ala ya ce wa zakirina Allah kathiran wa zakirati, masu ambaton Allah da yawa a cikin maza, masu ambaton Allah da yawa a cikin mata. A'adda Allahu lahum magfiratan wa ajran azima. Allah ya musu tanadin gafara da kuma lada mai yawa. Allah ce wala takunu kalladhina nasullah fa ansahum anfusahum. Kada ku zamanto cikin mutanen da suka manta Allah, suka bar Allah, sai Allah ya mantar da su kawukansu. Ula'ika humul fasiqun. Su waɗannan su ne fasikai. Ka san su suka manta Allah? Waɗanda ba sa kiran Allah. Nana Aisha Ummul mu'minina tana faɗa, Allah ya yarda da ita, ta ce ai ma min sa'atin tamurru bi ibni adam la yadhkuru Allah ta'ala fiha illa tahassara alaiha yawm al-qiyama. Babu wani lokaci da bawa zai bari time ɗin nan ya wuce masa, seconds ne ko minutes ne ko hours ne, zai bari su wuce masa bai ambaci Allah ba, wallahi ranar tashin kiyama sai yayi nadama, sai ya nuna yayi hasara da ya bar wannan lokacin ya tafi masa a banza. Duk lokacin da ka sani ka bari baka kira Allah ba, to za ka yi nadama akan wannan. Ko lokacin tsugunanka ne, za ka ce a wannan lokacin tsugunan ya cinye min ha lokacin zikirina. Ai shi ne aka ce idan ka yi tsuguno ka fito daga banɗaki, kana fitowa sai ka ce gufranaka. Me ma'ana gufranaka? Ya Allah, ina neman ka gafarta mun tauye wanda na yi, ɗan zaman da na yi a banɗaki ban yi zikiri ba, Allah ka yafe min. Yanzu dan Allah malam, mai wannan zikiri zai shiga gida, zai fita, zai tashi a kwanciya, zai farka, zai je masallaci, zai fito, zai je kasuwa, zai je kaza, yana zikiri. Yanzu yana buƙatar sai ya zo yana dukan kirjinsa? Bai da buƙata. Kuma yana buƙatar sai ya zo ya zikiri ya zagi wani? Mu zikiri muke, ko uban wani baya so? A'a ba, ai babu buƙata, sai ba sai ka zagi uban wani ba. Kai da kake babban aiki, kai dai ka yi ƙoƙari dai, ka yi ƙoƙari dai, ka yi dai mai kyau. Yauwa, ka yi mai kyau wanda aka ce ka yi. Na sha gaya muku, duk wanda yake da filinsa, wani bricklayer, wani mason ya je kawai ya kama mai gini, ya kashe kuɗi ya gina masa ɗakuna barkatai, daban ɗakuna barkatai, ya zo ya gani, ai ba zai biya ba. Zai ce ai ba haka nake son tsarin gidana ba, ni ba haka ne niyya ba, ina drive in, ina babban falo na, ina kaza, ina kaza. Shi ko wannan zuwa yayi ya ga yana da tarin 'ya'ya, ya zuba masa ɗakuna, ba zai biya ba, saboda yayi ba a irin tsarin da yake so ba. Ka ɗauki yadinka mai kyau ka kai wa tela kawai ya je ya maka ɗinki, wani birkitaccen ɗinki, ɗinkin gidadawa, kai kuma ka kashe kuɗi, sai ka zo ka biya shi, yadin ma zai biya ka. Ba ruwan Allah da wahalar da yi. To haka kai ma duk wanda ya je wa Allah da wani abu na ibada ba yanda Allah ya ce ya yi ba, ba kuma yanda annabinsa ya aiko ya ce ya yi ba, to ya yi aikin banza, Allah ba zai ba shi lada ba. A kula fa. Yawwa, akwai masu zikiri, ana ambatan Allah da yawa, amma fa mutum ya ala sunna. Wallahi malam, wani in ka gan shi malam, subhanallahi alazim, zai baka tausayi. Zuciyar ta karɓi zikirin, amma unfortunately ba akan sunna ba, an ɗora shi akan wani abu na daban. Ga hadisin Bukhari, ga na Muslim, ga na Abu Dawud, ga na Tirmidhi, ga na Nasa'i, ga na Ibn Majah, ga na shi a littafan fiqh, ga shi a Qur'ani. Wanda aka ce yayi din ba shi yake ba, sai a loda masa wani a ce ya je ya ta yi, saboda an ce masa in ya gama yayi miliyan kaza zai shiga aljanna da shi da annabawa guda 70 kafaɗa da kafaɗa. Wallahi baka isa ba, babu wata ibada da za ka yi ka shiga aljanna kafaɗa da kafaɗa da wani annabi, babu. Karab kacab a duniya babu wannan. Annabi ya fi ƙarfin wannan, wai wani ya shiga aljanna wai kafaɗa da kafaɗa da shi. Ka mai da hankali ƙwarai da gaske, kar mutum ya zo da hankalinsa a mai da shi ba gidaje, saboda kawai an ɗora ka akan wani abu. Kuma abin tausayi, idan za a duba wannan abin da aka ɗora shi aka yi ɗin baya ma cikin abubuwan da annabi ya ce ai. Yan uwana, ambaton Allah da roƙon Allah shine khairu ma umdiyat fihi al-awqatu.
Mafi alherin abin da aka yi amfani da lokaci, lokutanka duka gaba ɗaya, in ka tuno ka ambaci Allah, to ka ainihin wato dace. Kuma shine khairu ma surrifat fihi al-anfasu, mafi alherin abin da ake sarrafa numfashi, zikiri da ambaton Allah. Kuma mafi girman abin da zai ƙara maka kusanci zuwa ga Allah shine zikiri. Abin da bawa yake samu ya zama yana dab da Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine zikiri. Kai, malamai suka ce azzikiru miftahun li kulli khair. Zikiri shine mabudin dukkan alheri. Duk alherin da kake nema, kai zikiri. Alherin da bawa zai samu, yanaluhu al-abdu fi dunya wal akhirah, duniya da lahira. To shi yasa duk lokacin da Allah ya baka mabudin alheri a duniya, ai ka gama da duniya. In ya baka mabudin alheri a lahira, ai ka gama da lahira. To me kake nema bayan wannan kuma? Babu. Daga cikin amfanin zikiri, manzon Allah sallallahu, fa'idoji da amfani na zikiri, annabin rahama sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, an tambaye shi: ayyul amali ahabbu ila Allah? Wai ya manzon Allah, wai wani aiki Allah ya fi so? Ku ji wannan tambayar, wani aiki ne Allah ya fi so? Manzo Allah ya ce: an tamuta wa lisanuka ratban min zikrillah. Aikin da Allah ya fi so, ka mutu harshenka yana ɗanye saboda ambaton Allah, a jike yake sharkaf saboda yawan zikiri. Astaghfirullah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, la ilaha illallah, la hawla wala quwwata illa billah, allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, har zuwa ƙarshe. Malam, aikin ka kenan kullum. In kai gaji da wannan, ka ɗauko wannan. In ka gaji da wannan, ka ɗauko wannan. Ka yi ta rayuwa akan haka har ranar da Allah zai ɗauki ranka, ka je wajen Allah harshenka yana jike da ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan hadisin Imam Bukhari ne ya rawaito shi a cikin Khalqu Af'alul Ibad. Haka Imam Tabarani ya rawaito shi a cikin Al-Mu'jamul Kabir. Bayan wannan akwai riwaya daga Mu'azu dan Jabal, Allah ya yarda da shi, marfu'an, annabi yana cewa sallallahu alaihi wasallam: ma amila adamiyun amalan qattu, dan adam bai taba aikata wani aiki ba kwata kwata wanda zai kuɓutar da shi min azabillah, daga azabar Allah. Babu aiki da bawa zai rinka yi a rayuwarsa wanda wannan aiki zai kuɓutar da shi daga azabar Allah da gaggawa min zikirillah, irin yawan zikiri da ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala ala sunna, akan sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisin a cikin wato Musnad nasa. So ashe yana da kyau ya koyan uwana, idan muna so mu samu kuɓuta a wajen Allah, ko muna so mu samu taufiki da dacewa a wajen Ubangiji ko, to mu yawaita kiran Allah, mu yawaita salatin annabi, mu yawaita tasbihi, mu yawaita tahmidi, mu yawaita duk abin da muke ganin wato harshen mu zai jike da shi, mu mutu muna ambaton Allah. Wannan shine babban alkhairi, kuma rayuwa ta yi daɗi, an ci nasarar duniya. Abu na biyu, duk wanda yake zikiri, malam, to Allah zai yarda da shi. Kuma duk wanda yake zikiri zai samu farin ciki a zuciyarsa. Duk wanda yake zikiri zai nesanci shaidan, zai karya shaidan, zai karya lagon shaidan, kuma shaidan zai ji tsoronsa. Duk wanda yake zikiri, zikiri yana kawar da baƙin ciki da damuwa da ɓacin rai. Duk wanda yake cikin ɓacin rai, to yawaita zikiri da ambaton Allah zai cire maka damuwa da ƙuncin rayuwa. Ka kasa gane me yake maka daɗi, kama zikiri da ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na uku, zikiri yakan sa mutum ya ji cewa Allah yana bibiyarsa, saboda ai kullum shi kake kira, da ka kira shi sai ka tuno ashe yana jinka. Sannan kuma zikiri yakan sa mutum al'inaba, komawa ga Allah. Duk mai ambaton Allah to yana cikin masu komawa ga Allah. Zikiri shine yake ɗauke kewa ga bawa, ya ɗauke maka kewa, ka ji kana da abokin hira. Abubuwa masu tarin yawa da fa'idoji da Ibn al-Qayyim ya yi wannan bayanin a cikin littafinsa Alwabilus Sayyib. Yana da kyau wannan littafin akan wannan babi ƙwarai da gaske. Da ya zo yana bayanin fa'idar zikiri, fa'idar zikiri, sai da ya kawo 100.
Akan zikiri kawai. A koma zuwa ga wannan littafi na Alwabilu As-Sayyib. Allah ba mu dama mun gama wannan mu karanta shi. Abu na huɗu, zikiri yana koran shaidan daga gida. Duk wanda yake zikiri, yake ambaton Allah na sunna a gidansa, to kamar yana koran shaidan ne. Allah yana cewa: "Man ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin." Wanda duk ya watsar da kashin, ya ƙi ya ambaci Allah Tabaraka wa ta'ala, to za mu ƙayyada masa shaidan, mu ɗaura masa shaidan, mu ƙulla masa alaƙa da shaidan. Fa huwa lahu qarinun, zai zama abokinsa. Allah ya ce: "Innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun." Masu tsoron Allah, yayin da shaidan ya zungure su, yayin da shaidan ya taba su, yana taba su, tazakkaru, sai su zikiri suna Allah, sai yanzu sai kaga idan su ya buɗe, sun zama wayayyu a addini. Abu na biyar, jama'a, zikiri shine, kamar yadda na yi bayani ɗazu, mabuɗin dukkan wani alheri. Wallahi malam, duk abin da kake nema ka kira Allah, ina tabbatar maka wallahi za ka same shi. Miftahu kulli khair. Kawai matsalan mu, shaidan baya barin mu mu lazimci ambaton Allah da sai shagaltar da mu da wani abu. In dai aikin banza ne malam, zaka daɗe kana yin sa, amma sai hana ka aikin alheri. A cikin mu waye kullum yake salatin annabi guda 100 kafin ya kwanta bacci? Astaghfirullah. Amma a cikin mu waye baya duba wayarsa da WhatsApp ɗinsa da Facebook ɗinsa da Instagram ɗinsa da Twitter ɗinsa da tele ɗinsa da wacece ɗinsa? Waye baya dubawa in zai kwanta bacci? Suna sane suka kawo mana abin da zai ɗauke mana hankali don ya hana mu ambaton Allah. Mai wayo, mai hankali shine yake amfani da waɗannan abubuwa na zamani a lokacin da ya kamata ya dace. Za a bugo maka, kai baka hawa network wallahi, ka ce, "Eh wallahi, ainihin yawanci I'm totally outdated, yawanci I'm outdated, bana updating kaina." Kullum kana network, kullum kullum kana network. Me kake yi? Me kake kalla? Ka ce ka koma network din Allah ne. Masifa ta zama network, network on network, plan on network, I am on network ɗin nan, wallahi har a sallar Juma'a people are on network. Ana hudubar Juma'a, we are networking, we are chatting. Ana hudubar Juma'a, liman yana ta "Ittaqullah, ku ji tsoron Allah", kai kuma kana danne danne. Kuma Allah kaɗai ya san ina kake zuwa ko me kake kalla. Wallahi muna bata kanmu lokaci, kuma wallahi akwai hisabi. Wallahi sai Allah ya tambaye mu akan dukkan wani saƙon ko wani minti da muka watsar. Kawai mutum ya ƙoƙari ya yawaita alheri. Wannan alherin shine innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Kyawawan ayyuka sai su rinka tafiyar da munana. Amma duk lokacin da aka zo aka auna munanan ayyukanka, aka ga sun yi superseding ainihin wato kyawawan ayyukanka, to shine fa ka zama dan wuta. Da zunubi ɗaya in aka samu, zunubi ɗaya ya fi ladanka. In kana da lada wato miliyan 102, sai aka samu zunubinka miliyan 103, dan wuta ne kai. Shi yasa ake so mu yawaita aikin alkhairi. Kuma an kwadaita mana, an ce mana gashi nan mu yi, mu yi, mu yi, mu yi, mu yi, amma ba ma iya yi, ba ma iya yi. Sun hana mu. Wani wallahi azim in gaya maka, kullum matarsa take ɗaukewa wayarsa, yana danne danne haka yake bacci, ya ga ya buɗe baki, ba salatin annabi, ba alwala, ba zikiri, ba addu'a, ba komai. Ya mutu yana jin kiɗa, ko ya mutu yana karanta wata ƙarya da aka yi, ko sharri da aka yi wa wani, ko ya gama tura ƙarya, ya tura ƙarya a group ɗinsa bila adadin, ya faɗi ya mutu. Sai an tambaye ka. So duk lokacin da Allah ya ba wa mutum nutsuwa ya gane abu, to shikenan. Ibn Taymiyyah yake cewa azzikiru lil qalbi kal ma'i lis samaki. Zikiri a zuciyar musulmi mumini yanda ka san ruwa ne da kifi. Yanzu kifi yana iya rayuwa ba ruwa? To zikirin mumini baya iya rayuwa babu zikiri. Azzikiru lil qalbi kal ma'i lis samaki, inji Ibn Taymiyyah. Zikiri alaƙarsa da zuciya ta ɗan adam Kamar alaƙar ruwa ne da kifi, duk inda aka yi kifi to a nemi ruwa dole. Fa kaifa yakunu halu samaki idza faraqa al-ma, inji Ibn Taymiyyah. Yace ana tambayanka yaya halin kifi zai kasance yayin da ya rabu da ruwa, me zai same shi? To shi yasa ya zo a hadisi, misalin wanda yake ambaton Allah da wanda baya ambaton Allah kamasalil hayyi wal mayyit. Mai kiran Allah da wanda baya kiran Allah kamar rayayye ne da matacce. Duk wanda baya zikiri baya da bambanci da mataccen kifi da bayi da bai samu ruwa ba. Karka da kifi, kar ka yanka kifi, kar ka masa komai, kawai ciro shi daga ruwa, kawai ka ajiye shi kai tafiyar ka, je ka dawo sai dai gawa. To haka kai ma kake, matuƙar baka ambatan Allah to kamar a mace kake. Imamun Nawawi yake cewa ku sani cewa fadilatu zikiri ghairu munhasira, falalar zikiri fa ba a isa a iyakance ba, ba a isa a ce maka zikiri ga iya falalarsa ba. Yace a cikin tasbihi akwai falala, wat tahlili wat tahmidi wat takbiri, ga subhanallah, ga walhamdulillah, ga la ilaha illallah, ga Allahu akbar. Malam ba a isa a gaya maka falalan irin wannan ba. Malam duk lokacin da ka ce Allahu akbar, Allah zai ji cewa shi mai girma ne, ka ce shi mai girma ne, ka yadda shi Allah ne. Lokacin da ka tasbihi kana tsarkake Allah min kullil uyub, dukkan wani aibu da ka sani ka tsarkake Ubangiji tabaraka wa ta'ala da shi. Kamar yadda Sa'id bin Jubair ya faɗa da wasu malamai duk sun yi magana akan falalar zikiri. Manzo Allah wata ran yake cewa sahabbai a hadisin Imam Muslim, sabaqal mufarridun, sabaqal mufarriduna. A'a, sahabbai suka ce a, ya ce mufarriduna sun yi nisa, sun tsere. Sai suka ce a, su waye al-mufarridun? Wa mal mufarriduna ya rasulullah? Manzo Allah yake cewa adh-dhakiruna Allah kathiran wa dhakirat, masu ambaton Allah da yawa. Kaji fa kathiran aka ce, ba a san kaɗan fa, da yawa. Zikiri da yawa ake so cikin maza da kuma cikin mata. Haka Imam Muslim ya rawaito. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce inna Allah ta'ala yaqulu, Allah yana faɗa hadisul qudsi, ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu idza da'ani. Ina tare da bawana a lokacin da wato yake inda yake zato na, ina nan inda bawana ya zace ni ina nan, kuma ni ina tare da shi yayin da ya kira ni. Duk lokacin da ka buɗe baki ka kira Allah, to Allah yana tare da kai. To kana son ka samu wani minti da Allah baya tare da kai? A cikin addu'a da manzo Allah yake cewa, yana cewa ya Ubangiji wala takilni ila nafsi tarfata aini wala aqalla min zalik. Ibn al-Qayyim ya sake cewa shi zikiri da kake gani, wa afdalu zikiri wa anfa'uhu ma wata alqalbu lisana. To mafi falalar zikiri, mafi amfanin zikiri shine zikirin da harshe ya dace da zuciya. Ya salam, ba mutum ya zo na subhanallah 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 subhanallah, kaji ba subhanallah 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 subhanallah, kaga ba subhanallah yake faɗa ba. Sannan kuma bai dace da zuciyarsa ba, saboda a lokacin da kake yin zikirin ana so kana yi yana da alaka, direct contact ne da zuciyarka. Bakin yana faɗa yana reflecting a cikin zuciyar mutum. Alhamdulillah, alhamdulillah, kana tuno Allah, kana masa godiya ne. Amma alhamdulillah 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 alhamdulillah, kaga ka ji abin da ke alhamdulillah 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 alhamdulillah, kaga alhamdulillah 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 yake faɗa. Wai wasu suna yi wai don a ce sun yi da yawa. Na sha faɗa muku ko a wajen karatu, kar mutum ya yaudari kansa. Yanzu zikiri ne na bayan sallar farilla da ake yi kullum, muna sallar farilla. Wallahi idan kai wasa kullum kuma za ka yi asarar zikirin. Kaga mutum yana yin zikiri haka fa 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 fa, kaga haka, kaga haka, haka haka, kaga yadda nake da hannuna ina far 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 far. Ashe wai shi ko ina guda 15 yake irgawa ba a sani ba. Da ya kewa ya je ya dawo ya wannan zubin kawai ya gama 100 tar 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 haka.
Hannun ya fi bakin sauri. Subhanallah, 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 subhanallah. Haka ko ga mutum yana jin carbi far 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 far. Ha ba malam, haka bata wa kanka lokaci. Yanzu hal wata hada dhikr alqalb? Yanzu wannan zikirin ya dace da zuciya? Bai dace ba da zuciya. So dole ne idan za ka yi zikiri ya zama hankalinka yana kwance, kana tunanin abin da kake faɗa. Mutum ya zo yana ta yi babu tsari, wannan ba daidai ba ne, wannan kuskure ne. Ko ga mutum yana zikiri amma ana hira da shi, ya kasuwa, alhamdulillah. A lokacin da yake ana ya kasuwa, yana tambaya kasuwa, yana ta jafa, in ji Fulani suka ce mu dan foda, yana ta ja, yana ta ja, yana ta ja. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Babu zuciya guda biyu a cikin ciki guda ɗaya malam. Dole ne ka yi a nitsa. Ina gaya mana jama'a, da yawa muna yin asarar lokacinmu kuma muna yin asarar ladanmu, musamman akan zikirin da muke yin sa ba akan natsuwa ba. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. So ake kace astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kana yi kuma kana tuno Allah ka yafe mun, Allah ka yafe mun, Allah ka yafe mun, Allah ka yafe mun. Amma kana astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Ya zama wani abu daban kuma malam, ba istighfarin kake irin na annabi ba. So duka waɗannan yan uwa abubuwa ne masu muhimmanci da ya zama wajibi mu kula da su. Wani bawan Allah yake cewa fa zikru ilahi al'arshi sirran wa mu'linan yuzilu shaqa ko ashika ko ashaqa wal hamma anka wa yatrudu. Ambaton Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ubangijin al'arshi, a bayyane ko a ɓoye, ana yin zikiri a bayyane, ana yi a ɓoye, to yana tafiyar da shakiyanci, yana tafiyar da talauci, yana tafiyar da baƙin ciki da bacin rai, yana korarsa. Wa yajlibu lil khairati dunyan wa ajila wa in ya'tika al waswasu yawman yusharridu. Zikiri, ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala, yana jawo alherin duniya da lahira. Za ka samu alheri a nan duniya, za ka samu alheri a lahira. Sannan kuma duk lokacin da wasuwasi ya zo maka, to kai zikiri. Zikirin nan shi zai koran maka da wannan wasuwasi din. Ya ce faqad akhbara al-mukhtaru yawman li sahbihi bi anna kathira adh-dhikri fi as-sabq mufridu. Mukhtaru manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama, wata rana ya faɗa wa sahbihi, sahabbansa, cewa yawaita zikiri, to duk wanda yake yawaita zikiri yana cikin mutanen da sun yi rigaye. Wa wasa Mu'adhan yasta'inu ilahahu ala dhikrihi wa shukri bil husni ya'badu. Annabi yayi wa Mu'adh dan Jabal wasiya ya nemi taimakon Allah da ambaton Allah da zikiri tare da gode masa. Wannan abu ne da zai ƙara masa kusanci zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi ya yi wasiya ga wani mutum da ya zo yana neman nasiha, ya ce shari'a ta masa nauyi. Annabi ya ce ka je ka kama zikiri. Wa ausa li shaksin qad ata li nasihatin wa qad kana fi hamli shara'i yajshadu. Annabi ya masa wasiya ya ce aje a yi ta yi. Bi an la yazala ratban lisanuka hadhihi tu'inu ala kulli al-umuri wa tus'idu. Kada ka bari harshenka ya gushe face yana jike sharkaf da miyau saboda tsabar kira da ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Kun san cewa zikiri shine dashen gidan aljanna, dashe na gidan aljanna zikirullahi ne. So ya koyan uwana, abu na ƙarshe, wai da me ake zikiri? Afdalu zikiri qira'atul Qur'an. Duk wanda Allah ya yi masa arziki Qur'ani ya zama abokinsa, to ana yi masa albishir. In Allah ya so ya da mai yawan karanta Alƙur'ani ba zai taɓe ba. Duk wanda Ubangiji ya masa arziki da ƙulla alaƙa da karatun Alƙur'ani, wannan mutumin masha Allahu alai. To mafi girman zikiri to karatun Alƙur'ani bayan la ilaha illallah. Ita la ilaha illallah damun da ita kake shiga musulunci. Akwai hadisi afdalu zikru la ilaha illallah.
La ilaha illallah shimfiɗa ne. Kafin kai zikirin Allah ya karɓa ba sai kai la ilaha illallah ba. To karatun Qur'ani wanda ilazimce shi to ya kama babban zikiri malam. Kuma ku Ahlus sunna ku ya kamata a ga kyakkyawan misali na zikiri na sunna a tattare da ku. Yaya mutum zai zama zakiru, ya zama cikin wazakirin Allah kathiran wazakirat? Ka haddace zikirin da ake in za a tashi, in za a kwanta bacci, ka sani. Alhamdulillah alladhi, okay, bismika allahumma amutu ahya. Ka iya addu'ar da in an tashi daga bacci, kaga wannan. Ka iya addu'ar da zaki in za a shiga ban daki. Ka iya addu'ar da ake in an fito daga ban daki. Ka iya addu'ar da ake in za a hau abin hawa. Ka iya addu'ar da ake in za a shiga kasuwa a matsayinka na ɗan kasuwa. Kana shiga masallaci kullum sau biyar. Ka iya addu'ar da ake shiga masallaci. Ka iya wacce ake a fita masallaci. Ka iya wanda in an zauna a masallaci ake yi. Ka iya ta cikin sallah, ka iya ta wajen sallah. Idan abin hawa za ka fita, ka hau ka fita ka bar gari, ka iya zikirin da ake. Idan hadiri ya taso, ka iya zikirin da ake. Idan ruwan sama ake, ka iya zikirin da ake. Idan ka ga iska a gari, ka iya zikirin da ake. Idan 'ya'ya ne da kai, ka iya zikirin da ake musu, addu'a da ake neman musu tsaro. To wannan shine zakiru. Ina fatan kana fahimta. Yawwa, ba wanda zai zo ya ƙi yin waɗannan abubuwan gaba ɗaya, sai kuma a je a loda masa wasu ridai miliyan kaza, a ce a je a yi ta bugawa. Wai wai ana ce musu wai ku je ku yi ta ambatan Allah, sai an ce ko mahaukata ne. A'a, yau shari'a kam in ka zama mahaukaci ai marfu an kalkalam. In ka zama mahaukaci ai ba alƙalami akan kamala. Yaya annabi zai ce wai ka je kai zikiri wai sai an ce kai mahaukaci ne? So da Allah mutane su yi ƙoƙari su rayu akan sunna da aikata waɗannan zikirai. Kullum zaka kwanta bacci ka tabbatar kayi addu'a. Rashin zikirin nan ne malam ya jefa mu a cikin halin da muke ciki. Malam mutum sai ya tashi ya ji kunci a rayuwarsa, ka rasa me yake damun ka. Baka zikiri ne. Wallahi masu zikiri ba sa shiga cikin wannan yanayin. Wallahi ka rasa me ke damun ka dan uwa. Kai ba zagin ka aka yi ba, kai ba albashin ka aka riƙe ma ba, kai ba kaza ba, kai ba kaza ba, amma ka fito kana jin haushin kowa. A ranar a cike kake a taba ka kai bala'i, kai zage-zage, saboda baka zikiri. Kana ta kallon abubuwa na duniya da Allah zai fushi da kai. Idan ka ya kallon maka abubuwa barkatai bila adadin. So ya kamata mu yi ƙoƙari mu yi wa kanmu hisabi, mu yi wa kanmu lissafi. Insha Allah sati mai zuwa za mu dora akan misalai na zikiran da annabi ya koyar da mu. Shin mu ga muna yi ko ba ma yi? Alaihi salatu wassalam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.